شأن رئیس جمهور کشور بزرگ اسلامی ایران نیست به او جواب بده. من جواب میدم به عنوان سرباز این ملت.
Da sunan Ubangijin halittu, gwarzon zamani, General Qasim Soleimani, babban kwamandan rundunar Kudus ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, babban zakakuri ne kuma jarumi ne wajen gumurzun fada da zalunci tare da neman 'yantar da raunana a duniya.
Shi ne wanda ya tarwatsa 'yan ta'addan ISIS ta Iraki har al'umma suka samu walwala da kwanciyar hankali. Siriya da Falasɗina duk sun mahimmantar da Janar Qasim Soleimani.
Shi ne yake ba su kariya daga 'yan ta'adda masu garkuwa da jama'a da 'yan fashi da makami. Zakakuri ne da ya gagara Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila, domin da kansu suka kira shi da Shadow, ma'ana inuwa, domin duk inda suka kulla makircinsu sai sun gan shi a wajen da rundunarsa ta kwatar 'yanci. 'Yan ta'adda kirkiran Saudiya kamar irin su Boko Haram, ISIS su ne makiyan Qasim Soleimani. Haka zalika Yahudawan Sahayoniya da Amurka ba su ƙaunar Qasim Soleimani. Raunanan duniya da ake kashewa, musgunawa, ana garkuwa da su, su ne masoya Qasim Soleimani.
A ranar 3 ga watan Januwari shekarar 2020, sojojin Amurka suka yi kwance-kwance suka shammaci kwamanda Qasim Soleimani ta hanyar kai masa harin tsoro a filin jirgin saman Bagadaza da ke ƙasar Iraki a daidai lokacin da ya kai wata ziyara sakamakon gayyatar gwamnatin Iraki ta yi.
A nan suka yi masa aman lugudan rokokin yaƙi tare da abokan tafiyarsa, inda suka ƙone su kurmus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban Amurka Donald Trump da kansa ya fito ya bayyana cewa shine ya ba da umarni aka kashe Qasim Soleimani.
He's been called a monster, and he was a monster. And he's no longer a monster. He's dead. And that's a good thing for a lot of countries. And he was planning a very big attack and a very bad attack for us and other people. And we stopped him.
Duniya ta ɗauki kururuwa da ruri da zafi. Raunana masoyan Sheikh Qasim Suleimanu sun yi dandazo suka fito titunan ƙasashensu domin nuna alhini da kisan garkuwarsu. Miliyoyin al'umma da ƙasashen duniya daban-daban, kama da ƙasashen Turai, Asiya da ma Afirka, sun fito titunan ƙasashensu inda suka yi Allah wadai da Amurka bisa kisan kwamandan sojan Iran, General Qasim Suleimani.
Tare da nuna alhininsu bisa rashin General Qasim Soleimani. Ita ko ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi lugudan hari a sansanin sojan Amurka da ke Iraki mai suna Ainul Asad, inda ta fatattaka shi tare da yi masa rugu-rugu, kuma ta ƙara da cewa wannan somin taɓa ne, amma za ta ɗauki zazzafar fansa. Masu sharhi kan al'amuran siyasar duniya sun yi ta tofa albarkacin bakinsu, amma dai abin da aka yi ittifaki a kai shine Amurka ta yi da na sanin kashe General Qasim Soleimani, domin ba ta yi tsammanin Iran tana da ƙarfin sojin da za ta ɗauki fansa ba, kuma hakan ya sanya masu ganin ƙimar Amurkan a duniya wannan ƙimar ya zube a idanunsu.
Inda aka gano ashe Amurka fankan fayauce kawai.
Tun da gashi har ma an samu wata ƙasa ta iya jayayya da Amurkan, kuma Amurkan ta kasa ɗaukar matakin komai.